أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبي الرحمة محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da kuma ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci na Juma'a, Jami'i Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, wanda yake shiyar gidan Igwai, Sabon Fegi, Tudun Faila, a nan jihar Sokoto, Najeriya, inda muke gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan littafi mai tsarki a wannan wata na jin ƙai da rahma, watan inta bayi, watan Ramadan. A yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shekara 1447, daidai da 26 ga Fabrairu, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam shekara ta 2026, inda insha Allah ta'ala muke karatu a cikin littafin tafsirin Alkur'ani mai tsarki, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. A jiya mun yi karatu a cikin Suratu Ali Imran, inda muka kwana a aya ta 143. Mun ji waton sharuɗa da dokoki na yaƙi, yaƙin musulunci da waɗanda ba musulmi ba idan an samu gwabzawa tsakani. Mun ji dokoki da kuma bayanai cikakki cewa nasara tana zuwa daga Allah ne. Nasara ba tana zuwa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ne, kuma nasara ba tana zuwa daga mala'iku ba ne. A innaman nasru min Allah, cewa nasara tana zuwa daga Allah ne. Kuma mun ji albishiri babba da alƙawali babba daga Allah cewa ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu ba. Allah ta'ala ya wannan alƙawali ko bayan wucewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan nasara za ta dage ta ci gaba. Alƙawali ne na Allah, sai dai da sharaɗi, in ashartiyya, in tattaqullaha, in mun ji tsoron Allah, wa tasbiru, kuma kuka yi haƙuri. Ma'ana ashartu as-sabr wa taqwa, as-sabru wa taqwa, jin tsoron Allah da kuma hankuri da rashin juya baya a fagen daga. Antumul a'launa in kuntum mu'mini, ku ne masu nasara, ku ne masu winning, ku ne masu rinjaye idan kun zamo masu imani da taqwa. Sai Allah subhanahu wata'ala summa rabata qulubihim, sannan Allah ta'ala ya sake ɗaura zukatan muminai, ya ƙarfafa su billahi, da jin tsoron Allah. Wa akhadha tafkirihim, Allah ya ɗauki tunanin musulmi an kulli bashirin bi qawlu, wato tunani na kowane ɗan adam da faɗar Allah maɗaukin sarki inda yake cewa wa ma Muhammadun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Barakallahu ala ramma. Wannan aya al'azima, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba illa rasulun, face shi manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, wanda manzanni sun shuɗe gabaninsa. Ai manzanni sun gabata gabanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan yadda manzanni suka gabata, shi ma zai zo ya kasance ya zo ya gabata ya wuce. Kuma wannan yana daga cikin girmamawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah baya kiran sunansa gaya haka kawai. Dukan malaman tafasir sun je idan Allah zai kiran suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai dai ala sigatil khabari, sai dai ta siga ta ba da labari game da shi. Kuma wata aya da Allah ta'ala ke cewa Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منكم أجرا عظيما.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, barakallah. A wancan Allah ta'ala ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne. Kaga yana ba da labari wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ma a sigar labari, idan ba haka ba dukkan annabawa kai tsaye Allah ke faɗin sunansu. Amma Allah ta'ala sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil da sauransu. To na ala sigatul khabar Allah ya ce wa ma Muhammadun, Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba illa rasulun, face shi manzo ne, qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun gabata gabaninsa. Wastamarra dinu, addini kuma ya ci gaba bai tsaya ba. Saboda haka wa huwa hayyun, shi Allah rayayye ne, li'annahu lillahi albaqi, domin addini yana wanzuwa ne ga Allah, domin Allah shine wanzaje. Afa in mata, shin idan annabi Muhammad ya mutu, ma'ana ya ƙaura, aw qutila, ko aka kashe shi a fagen daga wajen yaƙi, kamar yadda sahabbai suka gudu, wayansu daga ciki suka juya baya, aka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaman sa zarumi bai daga ba. Shi yake kiran sahabbai cewa ku dawo. Wahala ankum, da annabi zai kaura a barku ku kadai, kama hala gairi, kamar yadda sauran annabawa suka gabata, minar rusul, daga cikin manzanni, in qalabtum ala aqabikum, shikenan sai ku juya ku bar addini. In annabi ya kaura, shikenan kuna tsammanin addini ya tsaya, shikenan kuna nihin addini ya tsaya, ba za a ci gaba da addini ba. Wa man yanqalib, duk wanda ya juya baya, ala aqibai, akan dugadugansa, ya bar addinin musulunci, falan yadurra Allah shay'a, Ba zai cutar da Allah da komai ba, bai cuci kowa maface kansa. Wa sayajzillahu shakirin, Allah da sannu zai sakan kawo masu gode wa ni'imominsa. Fa yansurahum, ya taimake su, ala aduwwihim, akan makiyansu. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kaura, Abubakar As-Siddiq yana lambun sa na Madina, yana gonarsa ta dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka samu dandazo. Umar dan Khattab ya zare takobi, ya ce wallahi man ƙala Muhammadu ƙaramata, duk wanda ya ce Annabi Muhammadu ya rasu, ya ce wallahi zai sare mai kai. Ya ce ƙarya na, Annabi Muhammadu bai rasu ba. Ya yi tsaye, kowa ya tsit, da an san zai aikata. Hankalinsa ya kau, ya ɗimauce, ya ruɗe. Ya za a ce Annabi Muhammadu ya rasu? Ƙarya ne, Annabi baya mutuwa. Yana cikin wannan hali sai ga Abubakar As-Siddiq ya dawo, aka gaya mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu yanzu ya ƙaura. Take Abubakar As-Siddiq ya hau minbari, ya yi huɗuba, ayyuhan nas, ya kira mutane sana'i ga Allah, ya godiya ga Allah, ya yi salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar As-Siddiq ya ce man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadu qad mat, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sai kawai Umar ɗan Haɗabi sai saki takobi, ya ce billahi azim la ilaha illa huwa. Gaba ɗaya ita ga aya an shahe mai ita cikin memory ne, ya manta da ita. Lokacin yake jin wannan aya kamar a lokacin take sauka. Shi ma nan Abubakar As-Siddiq ya nuna zarumi ne, saboda in ba zaruntarsa ba akwai ban tsoro Umar ya zara takobi wani ya maimaita wannan magana. Amma sai me ya hujjace shi? Saboda sahabban manzon Allah su ne Ahlus sunna wal jama'a. Duk mai zagin Ahlus sunna wal jama'a yana zagin sahabban annabi ne. Ahlus sunna wal jama'a na farko su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko a hadisi ya ce alaikum bil jama'a, ai ashabi, na hore ku lokacin da addini zai rikice, duniya za ta rikice, wannan ya ce ɗan kaza ne, wannan ya ce ɗan kaza ne. Ya ce wasa tastafriqu hazihi al'umma ila 73 firqa, wannan al'umma za ta kasu kashi 73. Ya ce a wannan fa alaikum bi furqatin najiya, na hore ku ga waton ɓangare waɗanda su ne suka tsira. Sahabbai suka ce man humul furqatun najiya, suwaye al'ummar da suka tsira? Yace humul jama'a. Wani kauli ya ce hum ashabi, wani kauli ya ce hum ma ana alaihi wa ashabi, su ne wanda suke akan tafarkin da nake akan sa da ni da sahabbaina. Abubakar As-Siddiq bayan ya yabo ga Allah, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to duk wanda ka bautar Annabi Muhammadu to shine zai ridda. Ya sani haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mutu, ya ƙaura. Wanda kuma ke bautar Allah to haƙiƙa Allah rayiye ne, baya mutuwa. A ƙarƙashin haka sai wasu suka dawo musulunci, wayansu kuma sai da aka bi su da kaihin takobi. Abubakar As-Siddiq ya yaƙe su saboda sun yi ridda gaba ɗaya, sun bar musulunci.
Ƙarƙashin wannan babin ridda, malaman addini sun yi rubuce-rubuce daban-daban. Wa'yansu sun kai ga hukuncin ridda, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ridda, ƙarƙashin babin ridda, kwai yi ridda dukkanin abin da ya aikata na addini ba ya zube gaba ɗaya, ya dawo zero. In ya sake karɓar musulunci, to lokacin his beginner, lokacin ya fara. Sau suke cewa waɗanda suka yi ridda ɗin nan aka sake dawo da su da kaifin takobi suka musulunta, yanzu ganin da suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zaman su sahabbai, yanzu sun dawo sun koma tabi'ai, mabiya sahabbai. Shi yasa idan mutum yana musulunci ake taka tsantsan ya tsare imaninsa, kada ya yadda ya ridda. Dan in ya ridda, babin ridda ya kai ko ka taɓa yin aikin hajji da umra, in kai ridda, wal iyazu billah, idan mutum ya yi ridda to babu aikin hajjin shi, sai ya sake wani aikin hajji, ya ɗauki bai taɓa yin aikin hajji ba. Ridda bala'i ce, Allah ya kare, Allah ya tsirar da mu. To ita wannan aya dama na faɗi cewa zan ba da wani fa'ida a kanta, ya ce za ta amfani mata, kai ma kanka za ta amfane ka. Wannan aya ana haɗa treatment da ita na annazif. Annazif, treatment na annazif. Idan ba mu gane annazif ba, shine wanda malaman fiqh suke cewa al-istihada. Al-istihada, mace ta yi ta zubar jini har tsawon wata ɗaya ko ya wuce ƙima na abun nan al'adanta. Wannan aya idan an samu ma'ul ward da kuma ma'ul kal, akwai kal al'abyad, akwai kal al'aswad, akwai kal lutufa. Wayan ga dole mutane su bambanta su su gane. Akwai ma'ul kal fari kal, ana zuwa ga salat, zaka ji ruwan suna da gahi-gahi, yana kashe abun nan, kamar yana kashe ƙazanta da bacteria da tsutsa da sauran wasu da za in ka ci a salat, tsutsotsi na salat za su iya ɓata maka ciki ko su sa maka wani ciwo ko su ƙuraje ko wani infection. To wannan ruwan yana kashe infection da ƙaiƙayi. Ruwan kal fari, white kal, an rubuta mai white kal. To shi wannan white kal kana iya samun turare kowane iri ne, sai a ko na mace ne ko na ruwa ne ko na awo ne na masu turare, a ɗan ɗiga a ciki, sai a karanta wannan aya ƙafa bakwai. Wayansu kuma na rubuta bi midadi tahira. In aka wanke, to mace mai wannan zubar jini ana karanta wannan aya, amma fa ba zuwa ƙarshe ba. Shi ismi haka yake. Ni ma na gani a wani littafi na ija na aliju nafsika bil qur'ani wal a'sha, kai treatment ɗin kanka da kanka da alqur'ani da itatuwa, ganyayyaki. Yanzu littafi yana da wayan samu, yana da wayan samu. Cikin wannan littafi ya kawo addu'a. Daga cikin addu'ar na wannan treatment ya kawo su kala-kala. Akwai addu'a mai tsawo irin su ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahmanu, ya Rahmanu, ya Arhamar Rahimina, ya Gani, ya Wahabu, ya Qaharu, ya irin su addu'o'i ga sunan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. A taƙaice, in kana so ka samu wasu yabo ka yi ga Allah, sana'an alallah, duk yadda ka yi wannan yabo na ya kawo kahin wannan aya. In ka yi yabon, ka haɗa ciki da ayatul kursiyu da ayat da ke bi mata bayan ita ayatul kursi, ayat da ke bi mata da ke cikin suratul baqara, ka haɗa Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Duka in ka hada sai ka zo akan wannan aya, ita ce ƙarshe ba kan yabo ga Allah. Duk irin yabon da ka iya kana karanta kana tofa a wannan ruwa na ma'ul kal da kuma wannan ruwa na ma'ul wardi, ko ne za a yi shi different daban-daban. Na ma'ul wardi za ta riƙa sha, wani dogon kwalba ne an rubuta mai rose water. Duniya ta tafi yanzu, rose water ɗin yana jin zai ta sama kusan getting abun nan ko 9000 ko abin da ya kai haka kwatankwacin treatment bai da abun nan. Da ko muna sai ne 150, 250, ya kai 25, yana na yana ta increase. Shi ruwan kal har yanzu shine bai tsada ba, ruwan kal ba. Ina Yusuf mai shago, na sai yana da shi. Duk ina tsammanin dai kada in fada dai duka dai ruwan kal ban tsammanin zai kai 15 ko 1000 ko 15. Da biyana da shi dan ni yanzu ba naka aika supply din magungunan ne na ruka da nake yi. Da biyana da shi yana 250. To in ka samu wa'annan ruwa a ƙarshen wannan aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, bakin nan sai a ce in qalib ya dammu fulanatu, sai an ɓaci sunanta. In qalib ya dammi fulanatu bi haqqi kafi shafi mani'u hayyun qayyumun qadirun muqtadirun. Shikenan. In qalbi ya dammi fulanatu wa bi alfi alfi la haula wala quwwata illa billah. Na yi tsallake wannan kalmar ne. Ba an kawo wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. In qalbi ya dammi wance wa bi alfi alfi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa bi haqqi kafi shafi mani'u hayyun qayyumun qadirun muqtadirun. Sai a toha ko a rubuta daidai wannan bayanai da na yi. Mace tana sha tsawon kwana 7 kuma tana wanka da wannan ruwan kal ɗin, sai ta yi tsarki da shi. Ba a wanka a toilet, sharaɗi na farko kenan. Ba a wankan wuri mai tsafta. Kaka ji an ce ka rubuta Kur'ani ko ka karanta ka tofa, za a yi wanka da wannan ruwan kal, a sa turare a ciki. Sai ta rinka tsarki da ruwan da ta tarho wannan ruwan na ɗagoran na wannan kal ɗin da aka samu turaren, sai a ɗan tarfa a cikin ruwan wanka, ya game ruwan gaba ɗaya, sai ta yi tsarki, kama ruwa da shi, sai ta yi arwalla irin arwallan sallah, sai ta zuba a kanta so uku, gefen jikinta na dama daga sama zuwa ƙasa, na hagu daga sama zuwa ƙasa. Da izinin Allah ba za ta kwana 3 ba. Kai ko jini ne aka samu ya zo sanadiyar ta yi family planning, ana son ɗaukewar jini. Na bara fi sabila na sacin tuwo 160,000 sai in karɓa, an ce ga mace tana jini, an je asibiti an yi allurai. Wala malam 160 sai in karɓa, an ce ga inda zan haɗa magani. Yau muna bayar da shi fi sabilillah albarkar Ramadan. Sai kaga malam yana cin kaji ko yana sa abun nan, masha Allah, albarkar makaranta. To wannan yana ɗauke jini, irfa'ud dammun nazif, yana ɗauke jini na ciwo. Wa zakara fi ma ya'ti, Allah ta'ala ya sake ambata muna a cikin ayar da take zuwa, annal aqdama alal qital, haqiqa dugadugai ko tafiya zuwa wajen yaƙi. Kun gane ko? Ka taka dugaduganka aje wajen fagen daga yaƙi da kai, la ya'ti bil maut, ba shi ke kawo mutuwa ba, ba shi ke kawo mutuwa ba dan ka je yaƙi.
Wa innamal maut biyadillah, haƙiƙa mutuwa tana hannun Allah. Ko akan gado kake a ɗakinka, mutuwa za ta same ka. Wace haka ɗaya in ta yaƙi a kashe ni, a baka da tauhidi. In ma an kashe ka, kai shahada. Mai yaƙi in zai je, ana son in zai je yaƙi, in ma shahadatu wa in ma nasrun wa ganimatu, ko dai kai shahada ko ka samu nasara da ganima, ɗayan biyu za ka je a kai. Kakkai tunanin mutuwa, je ka kawai, domin ba yaƙi ke kashewa ba, mutuwa tana hannun Allah. Allazi biyadillahi allazi qayyadahu bil ajali, mutuwa tana hannun Allah da ya ƙayyade ta da ajali. Komai yana da ajali. Tashin mu muna yara, na san dattijon da ana ko dai idana manta saboda yarinta, ko dai ana taron zanen suna ne ko ana taron ɗaurin aure da safe, dattijo ne kamili ya yi tuntuɓe, yadda ya jicce yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko da aka ɗago shi ba rai, tuntuɓe. Na san da wayo na mijin wata babata, wata ƙaunar mom ɗina, tana na raye har yanzu, Ali Jodi, Ƙofar Gabas, Kwanni area Sokoto. Ɗayan ka ce Kwanni, baka ce area Sokoto ba, za a ce Kwanni waccan ta Nijar ko. Duk safe sai an so mai waina, ya ci, ya yi breakfast da wannan wainar, sannan ya wuce tashar Kalambaina nan wajen 'yan garin kwaki a da. Wannan tasha ɗin yana da highest highest bus bus da ake mai jigila, kuma yana sai da ƙarfa na kayan mota a wannan wuri. Loma ɗaya ya yi na waina, bai haɗe ba ta zama ajalinsa. Aka ce wainar ce, aka yi ta maganganu, mutane kowa ya ci wainan, wainan ma da ya rage aka ci, ba wanda ya mutu. Ajali. Da ina wannan buga misali ne, mutuwa tana zuwa da ajalin mutum. Wani ajalinsa jirgin sama, wani ajalinsa accident, wani ajalinsa yana karatun Kur'ani, wani ajalinsa yana sujada, wani ajalinsa bakin bindiga. Kun gane ko? Allah ya ce inna khalaqna kulla shay'in bi ajalin. Allah ya halicci dukkan komai da ajali. Fa iza jaa ajaluha.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Barakallahu ala rahma. Fa iza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, ba za a ƙara musu sa'atan ɗin nan, ana nuhin second, one second Allah bai ƙara ma. Wala yastakhiruna, ko ba a rage ma, ba a ƙara ma, second ba a ragewa. Amma in an ce Allah ya sanya wa rayuwa albarka, sai ka yi rayuwarka duka-duka baka wuce ƙila shekara 25 ba a duniya, ko baka wuce shekara 30 ba, ko baka wuce shekara 40 ba, ko baka wuce shekara 60 ba, sai ka yi aikin ɗan shekara 80,000. Sai ka yi ayyuka na shekara 80,000. Ne Allah ya tarwa ma garinka nono, ya sanya maka albarka a rayuwa. To shine nan wannan aya Allah so yana son ya sanar da mu cewa yana rigakahi da allura ga musulmi, in an ce yaƙi su zabura su je wajen yaƙin nan, kar su yi tsammanin mutuwa. Ayan da Allah ta'ala ke cewa idan an kira su zuwa yaƙi, saqaltum ilal ard, cikin suratul Tauba, har inda yake cewa aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل
Wajahada fi sabilillah, haka kake alaramma. Wajahada fi sabilillah. Za ku ɗauki shayar da alhazai ruwa da kuma ayyuka na alkhairi daidai suke da wanda ya imani da Allah kuma ya jihadi saboda Allah? To shi nan Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Barakallah ala ramma. Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin, bai kasantuwa ga wata rai, an tamuta, ta mutu, illa bi iznillah, sai da izinin Allah, sai da sanin Allah. Ba mai kashewa, ba mai rayawa sai Allah. Ai bi qada'i, da hukuncinsa. Kitaban mu'ajjala, littafi ne, masdari ne, ai kitaban nan, ai kutubullahi, ai kataballahu zalika kitaban. Allah ya rubuta littafi na rayukan mutane da ajalinsu, yana nan a jiga Allah. Kowa an rubuta rayuwa tai da ajali ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a cikin hadisi, hadisin Nawawi, arba'una hadisin Nawawi, yujma'u khalqu ahadukum fi batni ummihi nutfatan 40 yawman, thumma yakunu alaqatan mislu zalika, thumma yakunu mudghatan mislu zalika, thumma yursala alayhi al-malak wa yu'maru bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun am sa'idun. Abu huduna ana haɗa halittar ɗayanku a cikin cikin mahaifiya tai, yana ɗigon mani kwana 40, ya koma jini kwana 40, ya koma tsoka muduga, tsinken nama wanda yaro na isa baki ya tauna. Da haka halittar zai fara kwana 40. Daga nan sai manzo Allah ya yanke da a ɗan takaita abun. Sai Allah ya yi wani aiki da wannan tsinken naman. Akwai likitan da zaka tambaye shi ya ake yin kashi, ya Allah yake talitta kashi, ya ake jijiyoyi, ya ake join gaɓoɓi da yatsu, ya ake idanu cikin wannan tsokar, ya ake kunnuwa, ya ake hanci, ya ake talitta kai, a yi ƙoƙon kai, a yi skeleton. Sai Allah mai sai ba wanda ke sanin marhala wannan, yaushe ne zaka zama skeleton gaba ɗaya. Gaba ɗaya daga tsokan nan za a maida ka skeleton, ƙasa zalla. Kuma ban taɓa ganin ultrasound ɗin da aka yi ba. Lokacin da aka yi ultrasound ɗin, sa ɗauko ka ga kanan skeleton ne kawai, yanzu skeleton kake. Babu wanda ya san wannan lokaci. In akwai lokacin da kake skeleton, tsantsan ka skeleton ne, a ɗauko ka kana skeleton, ƙashi zalla. In wannan Allah ya yi wannan halittar, fa khalaqana al-mudghata ayan nan.
فخلقنا المدغة علقة فخلقنا العلقة عظاما فكسونا العظام لحما.
Summa ansha'nahu.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
Fa tabarakallahu.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya ce mu halicci tsokan nan, mu maida jini, mu maida shi tsoka. Daga tsokan nan sai mu yi shi skeleton. Sai ya ce faka sauna izama lahama. Sai mun mai sai skeleton. Waye ya san lokacin da kake zama skeleton? Duk hoton da za a yi ba a gani.
Sai ka zama skeleton, sai Allah ya faɗi da kai ya ce faka saunal izama lahama, sai mu lulluɓe kashin da tsoka kuma. Ba mun yi ka skeleton, sai mu lulluɓe kashin da tsoka, mu yi ma jijiyoyi da sauransu. Summa an sha'anahu khalqan akhar, sai mu kaga halitta ta wata halitta ta daban. Ya muke son shi, namiji ko mace? Sai Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya girmama mai yin kyakkyawar halitta. To shine nan Allah ta'ala ya ce wa ma kana nafsin, bai yiwa ga wata rai an ta muta ta mutu illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, littafi ne rubutacce, an rubuta. Ƙarshen hadisi annabi ya ce rufi'atil aqala wajaffat suhuf, an daga alƙalamin kuma fefofin sun daɗe da bushewa. Duk abin da muke nan yanzu muna iyar da hukuncin Allah ne, ya gama rubutu a kanmu. Wa shaqiyyun am sa'idu, in ma dan wuta ne ko dan aljanna, alhamdulillah, Allah ya sa muna cikin yan aljanna. Wala ya ta'akhkhar, la ya taqaddamu wala ya ta'akhkhar, ba ka mutuwa kahin lokacin da Allah ya kayyade ma, kuma ba za ka rayu ba bayan ranar da an ka kayyade za ka mutu. Fala ya juzu, bai yiwa liman yu'minu, ga wanda ya imani bi hazal kitabu, da wannan littafi. Wa yanbagi, ya zama wajibi, an takuna niyyatul mu'min, niyyar mumini ta kasance lima ya baqa min thawabil akhirah, abin da a tunani ne mi zai samu gobe kiyama, lada tai. Wala ya ta'akharu anhu li hifzi ma la yumkinu lahu hifzahu, baya jinkirtawa ga kiyaye abin da bai cancanci ya iya kiyaye shi ba. Wa idza jaa ajaluhu, idan ajalin dan adam ya zo ya funa zai kare, la muhalata, ba makawa. Wa isara ma yafna ala ma yabqa laysa min al-admi wa ma'a dhalik. To saboda haka Allah ta'ala ya ce wa man yurid thawabad dunya, duk wanda ka nihin duniya da ayyuka ne, duniya yaka nema da ayyuka ne, to za a bashi. Duk mai neman duniya da ayyukan da yaka, Allah ya ce za mu bashi duniyar. Nuti minha, ay min sawabiha, mu bashi duniyar nan, wa namnahu iyaha, mu yi mai kyautar duniyar, wa ya tamatta'a, ya ji daɗi biha da ita, ka gairihi, kamar wani nai. A lahira kuma Allah ya ce wa fil akhirati sanajzi shakirin, amma ranar lahira za mu baiwa masu waton neman ta. Shine ya ce wa man yuridu sawabal akhirah, duk wanda ke nuhin lahira ga ayyuka ne, bi amalihi, da aiki ne, wa jihadin, da jihadi ne, fi sabilillah, yana yi don Allah, nutihi minha, shi ma sai mu bashi lahira. Shine wasa najzi shakirin, sannu za mu baiwa masu godiya ni'imominsu, ai sakamakonsu na jihadi da sun kai don Allah. Inda ma ya baraz ma ash-shakirin, lokacin da za a bijiro ga masu godiya ga Allah ne na amillah, ni'imominsa, wani na jihi sawabahu, mu ba su ladar su, ma'ahum, tare da ita. Wa hadha mislu qawluhu ta'ala, wannan misalin fadar Allah madaukin sarki, fa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai masu cewa Allah ba mu duniya. Abin nan da wasu ke cewa da su yi kunyar duniya ƙara su yi kunyar lahira. Su a ba su duniya kawai, duk abin da zai faru lahira ya faru. Subhanallah. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan ita ake so mutum yi. Rabbana, ya Ubangiji mu, atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, ai ka ba mu duniya mu ji daɗi, wa fil akhirati hasana, kuma ka ba mu aljanna gobe alkiyama, wa qina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta.
Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innamal a'malu binniyat, haƙiƙa sana dukkan ayyuka sai da niyya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, haƙiƙa abin da mutum yayi niyya shi zai samu. Annabi ya ƙara magana, hadisin gada kuke gani ana ganin tilo. Duk wani mallamin tauhidi in zai rubuta littafi, farkon babi ne na tauhidi, wannan hadisi yake fara buɗewa da shi. Hadisi ne babban tauhidi ne a ciki. In ka dibi Riyadu Salihin da shi ya fara. Duk wani mai abin ga zai fara da maganar niyya, wannan hadisin ne. Fa inna ma likulli imrin ma nawa, ma'ana duk abin da mutum ya yi niyya shi zai samu. Yanzu in na tashi na ce kai bari in tashi in je Magama, Magama ni in bai isa Magaman nan ba, ko tsayawa ni wani wuri, to sake niyya ne. Amma tun da Magama ni niyya, ba inda zan ga kaina sai Magama. In ban ga kaina Magama ba, to na sake wata niyya. Wa man yurid sawaba dunya nu'tihi minha. Sai manzo Allah ya ce faman kanat hijratuhu li dunya. In kana so hadisin da malai kana fassara maka ayan ne. Man yurid hayatud dunya nu'tihi minha, duk wanda ke son duniya za mu bashi. Faman kanat hijratuhu li dunya yusibuha, sai ka same ta. Aw imra'atin yankihuha, kai niyya don mace ka aure ta, ka tashi ka tayi Lagos bida don kana son ka yi auren wata, zaka ko aure ta. Annabi ya faɗa, Allah zai baka. Shine wannan ayar. Saboda haka wa man kana hijratu ila Allah wa rasuli, shine wanda ya don Allah da manzonsa, ya yi jihadin nan don Allah, ya kyautata niyya ta yi. Fa hijratu ila Allah wa rasuli. Wa man kana hijratu lidunya yusibaha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Ma'ana sakamakon hijirarka ko sakamakon tahiyarka yana kan abin da kai niyya akai. Baka aje tuwo gabanka kai niyyar cin tuwo ya koma indomi. Tuwon nan zaka ji, tuwon nan da kai niyyar ci gabanka shi na zaka ci, bai zama indomi. Za ba ta in kaga ya koma kai na fasa cin tuwo yanzu indomi zan ci, to ka canza niyya. Close the case. Rawahul Bukhari wa Muslim. Kuma nan za mu tsaya saboda lokaci. Na ga alaran mu ɗauke da abubuwan tambayoyi. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladar shi da mu da ku baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Yau tafsirin ma aya biyu ne ko? Wani ya ce kai yau ba ku yi karatu ba da yawa, ai bayanai da nice shine tafsirin. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Na'am, Allah ya karɓa mana. Tayyib.
Tambaya ta farko, assalamu alaikum malam, ina neman ƙarin bayani akan muhimmancin maƙwabci.
Na'am, tayyib. Makwabci yana da muhimmanci ƙwarai. Wani yana tambaya akan menene muhimmancin makwabci ko muhimmancin maƙwabtaka. Akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljaru qabla dar. Ka san makwabcinka gabanin kai gida. Makwabci gabanin gida. Amma duk mun aje wannan, sai an samu 'yan ta'adda cikin unguwa, ko mutum ya ɗauki haya ya ba 'yan haya bai san wanda ya ba haya, shi ko wa'yansu na ba shi maƙudan kuɗi, ashe 'yan kidnappers na ko area boys na ko masu yankan mutane na masu cin naman mutane ba a sani ba, suna zaune tsakiyar unguwa, yaron da ya faɗa, duk matar da ta faɗa kumus. To yana da kyau ka san suwaye ke maƙwabtaka ka kafin kai gida. Akwai addu'ar da annabi yake cewa Allahumma inni a'udhuka min jari su'i tar'ani ainahu. Ina neman tsari daga mugun makwabci, idanuwa ne na gani na.
Yana jin zance na, yana ganin halayya ta, in ra'a hasanatan dafa'aha wa in ra'a sayyi'atan azaha. In yaga alkhairi zai same ni, ya kange shi. In yaga sharri zai same ni, daɗa tunkuɗa min shi. Kaga kenan sanin wane ne makwabci ko menene muhimmancin makwabci. Muhimmancin makwabci, makwabci ya yi maka ɗan uwanka na jini, makwabci ya yi maka danginka na nesa. In wani abu ya faru da kai, abu na farko first makwabcinka zai fara agajinka kafin ɗan uwanka na nesa ya zo ya agaza ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma zalal Jibril yusini anil jar. Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya game da makwabci. Ka kiyaye game da haƙƙin makwabci, ka kiyaye game da makwabtaka, ka kiyaye haƙƙin. Ya ce hatta sai da na yi zaton sayurusini, makwabci zai gade ni. Saboda haƙƙin makwabci ya yi tsammanin kai in ka mutu ma ƙila sai an raba gado da makwabci saboda haƙƙin makwabtaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kakka cuta makwabci koda da ƙanshin tukunya, koda da ƙanshin tukunya. In an soya man shanu gidanka kamshi ne, a ɗibai ko cokali cokali ne, cibi cibi, a zuba ga leda a kulla a kai makwabta su jiya. Balle an soya kihi, kamshin kihi ya tashi. Balle kayi romo, manzo Allah ya ce in kai romo tukunyan nan ka zuba ruwa ne, in romon bai da yawa a ɗibi ruwan romo a kai makwabta. Kenan ruwan romo na da amfani ga jiki. Ruwan langabu suna da amfani ga jiki, suna maganin ciwon zuciya da kaswatul qalb, karya zuciya, ko abin da ake cewa ɗauka awazu. A ɗan rinka yin romo akai-akai a gida. Romo is very very important. Allah malam, kai Allah raba mu da talauci, an halaka mu a Najeriya da yawa. Bai kamata shi yasa muka ta cimbirewa malam. Ɗan rinka shan cowlek, romon nan yana da kyau. Wallahi malam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mai romo na kan akuya da ƙafafun akuya. Yana zaune irin ana son barkwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne bai barkwanci, wasa ba wai wasa wancan ba, barkwanci ake cewa ko don wasa ba kyau. Allah ya ce bai saukar da Alkur'ani ba, ma halakanaku la'iban wala hawan, babu wasa. Amma annabi yana da barkwanci. Tukun yana kan wuta, kakkace mutum ya cika kwaɗayi ko wani abu, yana da kyau, suna ne. Wata rana ce ku ɗebo man roma, na ce ai bai dahu ba, in ce gare ku ne bai dahu ba, ku ɗebo. Yana da ɗan zahin nan kana ɗan tattaunawa. Ya ce wa Aisha radiyallahu anha, kawo man kafar akuya ɗaya, ɗebo min kafa ɗaya. Ta ɗobo, manzon Allah ya canye. Ya sake cewa ɗebo man kafa ɗaya, ta ɗebo, manzon Allah ya canye. Ya sake cewa ɗebo man kafa ɗaya, ta ɗebo, manzon Allah ya canye sallallahu alaihi wasallam. Ya sake cewa ɗebo man kafa ɗaya, sai ta ce sai na gani ai akuya bai wuce kafa huɗu. Ya ce wallahi da baki magana ba, duk nace ɗebo kafa ɗaya sai kin kawo kafa ɗayan sallallahu alaihi wasallam. Ta ce amma su tun da ki magana is end, da baki magana ba zai ta ce miki ɗebo man kawa ɗaya, ki ta kawa za ki ta zuwa kina riskan kawa ɗaya a cikin tukunyan sallallahu alaihi wasallam. To kaji annabi ma yana shan romo. Ya ce in kai romo ka yawaita yawa ne don ka ƴan ma makwabta. Makwabta na da muhimmanci ƙwarai ga musulunci. Har manzon Allah ya kai kasa mana makwabta gida uku. Akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku. Makwabci mai haƙƙi ɗaya shine kahiri, ko da ba musulmi ba ne yana da haƙƙin makwabtaka. Makwabci mai haƙƙi biyu shine makwabcin da an musulmi, ga haƙƙin musulunci ga haƙƙin makwabtaka. Makwabci mai haƙƙi uku shine musulmi kuma ɗan uwanka kuma gashi makwabcinka, haƙƙi uku. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah waye haƙƙi A kaina daga cikin makwabta, ya ce wanda ga ƙoha ga ƙoha, wanda kuke layi ɗaya, ga katanga ga katanga. Abin da mutane ke cewa katangar gidanmu guda da tasu, iya makwabtaka kenan. Ya bambanta, ya yi haƙƙe da wanda titi ya raba ku, hanya ta raba ku, ko wanda gida ne na facing ɗin gidanka. A'a, wanda gidanka ke jingine da gida ne ya yi haƙƙe gare ka bisa ga wanda gida ne na kallon gidanka, da wanda gida ne yana jingine ta bayan gidanka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce makwabtaka gida 40 dama da kai. Kawai ya ce 40 baitan, gida 40. Sahabbai sun, malamai sun kai bayani, suke cewa annabi yana nuhin gida 40 gabas da kai, gida 40 yamma da kai, gida 40 kudu da kai, gida 40 arewa da kai. Kenan makwabta, haƙƙin makwabtaka gida 40 40, gabas da yamma, kudu da arewa, duk gida 40 makwabtanka na. So da haka ka muhimmancin makwabci, ka tsare mai mutuncin shi, kada ka cuta mai da ruwan kwata, kada ka cuta mai akan hanya, kada ka cuta mai da wani abu wanda zai sai ya bi, kada ka cuta mai da wani abu mai wari ko ƙara ko sawun ko hana mai bacci, ka buɗe volume na rediyo ko kiɗa, kana cuta wa makwabta. Yana daga cikin haƙƙin makwabtaka masu kiran wa zigidi, ai ta kiɗi da daddare. Wallahi akwai haƙƙin makwabtaka. Kai ko karatu za ka yi, ko mauludi za a yi, ko wani karatu za a yi, ba kamar ga Ramadana a buɗe volume, akwai haƙƙin makwabtaka. Kana sunan kana ibada, babu ibada, babu lada. Yasa first kafuwar masallacin nan mun ka haɗu da chairman committee, mun ka zauna, mun ka tattauna, ka ce ba za mu sa speaker ta sama ba, sai muka rinka sa speaker ta ciki ƙarama. Ba ka sani in ba ka zo mu cuta ma ba, kai da annan dai tare da mu, kuma in ka ga dama kai kana ma iya baccinka. To haƙƙin makwabtaka mun tsaya akai yana da yawa. Kun gane ko? Muhimmancin makwabci yana da yawa ga rayuwa. Yau ana bari in ba da kissa takaitacciya ta wani alhaji. Akwai wani mai kuɗi, ya yi kuɗi, ya yi kuɗi, yana unguwar talakawa. Yana unguwar talakawa sai ya gina katafaren gida, irin estate ɗin na new houses ɗin nan, ya koma da iyalin shi da kowa, ya tashi cikin talakawa, bar tsohon gida, bai sa kowa ciki ba, babu kowa ciki. Yana can sabuwar unguwa. Daga cikin muhimmanci na zama yanzu ne zan ba da muhimmancin makwabtaka. Yana sabuwar unguwa, sai kwanaki bai ga makwabci na ba su ga juna ba. Kowa wannan ya yi ofis, wannan ya yi ta, ba mu haɗa ma wani ma ko ta za a yi ba ya gaya wa juna saboda boko. An kawayi gari sai yaro ne ya rasu, ƙaramin yaro ya rasu. In ya aika ce Alhaji wani ai baya nan, ya je ofis, Alhaji wani ai ya je kasuwa, Alhaji wani babu kowa. Ga shi gagawa ta yaro, hankali ya tashi, ya ɗauki mota ta yi, ya buɗe kujerun ba ko kuma ya buɗe budu ya sa gawar yaron na ya rufe, ya ja mota ƙi sai gashi tsohon unguwa, unguwar talakawa. Ce Alhaji na ya ce wallahi yaro ne ya cika ya zan babu jiki na kyarma kaya a ce kwabo kawai ce mai ɗan kai Alhaji an gama sutura za a yi mai sallah. Ya aka yi wai wanka, ya aka suturta shi bai sani ba. Cewa ɗaya an kai Alhaji an gama, yanzu sallah za a yi. Ya ce to bismillah, an kai sallah, an ka je an kawar da yaro, an ka kushewarsa, aka dawo, an ka an shi gaisuwa. Duk matan gaba ɗaya suka tattaro aka dawo tsohon gida ana ansa gaisuwa. Yamma ta yi, iyali suka ce mu je gida Alhaji. Ya ce wani gida? Mu tsaya a gama ansa gaisuwa ta kwana. An ka gama amsa gaisuwa sati ɗaya, Alhaji mu kuma ya ce a aini ina nan, nan ne gida. Eh, nan ne gida. Ya ce can wanda zai zauna ce ya je ya zauna, ina nan. Alhajin da bai koma sabon gida ba kenan. Kaga muhimmancin makwabci kenan. Eh, mu je gaba.
Tambaya ta gaba, malam, me sharuɗan karɓar addu'a?
Tayyib. Ɗan uwa yana tambaya menene sharuɗan karɓar addu'a. Addu'a tana da sharuɗan da ke sanya a karɓa. Wa'yansu Alkur'ani ya yi bayanin su, wa'yansu sunna ta yi bayanin su. Sharaɗi na farko na karɓar addu'a, tuba ga Allah. In za ka yi addu'a, ka fara istighfari, domin idan kana da zunubi, akwai addu'a da Annabi ke cewa, Allah, idan akwai wani zunubi da ke hana ka karɓi wannan addu'a tawa, ka gafarta min wannan zunubi, sannan ka karɓi addu'a ta. Sharaɗi na farko, tuba ga Allah, kai istighfari, Allah ya kankare maka zunubanka, kai nadama ga waɗansu ka tuna. In za ka yi addu'a, kai bawa, sharaɗi na farko da ake cewa tuba ɗin nan, tuna waɗansu aibubbukanka, tuna waɗansu laifi, ka creating waɗansu zunubai, kana tunanin su har kai kuka ga Allah, kana regretting kan wannan saɓon Allah da kai ma Allah. Sharaɗi na farko kenan yana sa a karɓi addu'anka. Sharaɗi na biyu, salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce yana jin kunyar kai, ya ce in kai salati ga Annabi zai maka salati, zai karɓa. Allah yana jin kunyar kai salati ga Annabi, ka yi roƙi Allah kuma ka sake yin salati ga Annabi ƙarshe, ya karɓi salatin na farko, ya karɓi na ƙarshe, bai karɓi addu'a ba. Sharaɗi na biyu, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana son ka yi shi farko da ƙarshe saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na karanta wani abu, Allah ya halicci mala'ika Jibrilu. Da ya halicci mala'ika Jibrilu, ya yi shi cikin kyawun halitta, halitta mafi kyau da haɗuwa. Mala'ika Jibrilu ya faɗi yana ibada ga Allah, yana sallah, yana tasbihi da godiya ga Allah shekara 70,000. Ya tashi ya ce, Allah, na gani cikin halittu babu halittar da kai da ta kai ni, sannan babu halittar da ta yi ibada irin tawa. Sai Allah ya ce, sai ya ce, kana Allah, akwai ko wani halittar da zai kai ni kyau da kuma ibada irin tawa? Ya ce akwai, shine akwai halittar da ya hika, shine Muhammadu Rasulullahi. Ya faɗa mai, ya ce sannan kuma akwai al'ummatai ɗan adam wa'anda kaga kai baka saɓon Allah, baka da maƙiyi Iblisu, baka da kaza, baka da kaza, baka da ƴan adawa, baka da, amma su suna bauta min tare da maƙiyi yana zuwa ya hana su bauta, sai su ƙibiyayya gare su bauta min, shine Iblis. Suna da ƴan adawa, suna da mai sa musu wasuwasi. Kai ko ba mai sa maka wasuwasi, na halicce ka ma'asumi, baka saban Allah. Su ko su yi sabo, su tuba, su ji tsoro na, su kuma bauta min da nuna ƙauna gare ni. Kuma kai kana cikin makusanta garin su ko ba su kusa da ni, ba su ganni ba, ba su san ni ba, illa sai ta hanyar manzo. Suna al'umma Annabi Muhammad. Ya ce na hison su kuma na hison ibada su da taka. Sai mala'ika Jibril yake taɓe su. Kaga ɗan adam kenan, Allah na son ka. Daga cikin sharuɗan karɓan addu'a, kasbu bil halal wal akl halal, cin halal da kuma yin sutura ta halas. Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa guze bil harami fa anna yustajabu la. Da ina kan ba ku hujjoji na sharuɗa na karɓar addu'a da kuma lokacta masu falala, irin lokacin Ramadana, irin daren Lailatul Qadari, irin daren Juma'a, irin ranar Arfa. Kun gane ko? Duk waɗanda sharuɗa na ka yi addu'a wannan lokacin za a karɓa. Jawful laili, tsakiyar dare, da lokacin sahuru. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Ayat Qur'ani, lokacin sahuru suna istighfari, ana karɓa addu'a lokacin sahuru, ana karɓa addu'a lokacin buɗin baki.
Duk waɗanda sharuɗa na da ake son ka yi addu'a lokacin, in an ce sharaɗi, lokacin da ake son ka yi abu a karɓa. Wannan a taƙaice kenan. Allahu ta'ala alam. Saboda lokaci, na'am. Intaha al'amr. To mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim. Malai mana addu'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, Allah ya saka ma da alheri, Allah ubangi kare mai jagora kai da Allah rammanka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ban ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayen mu da anna, Allah ban ya gafarta ma mu duk wanda anna cikin wannan masallaci da wanda gaji can waje da waɗanda matan da a cikin gaji cikin gidajen su, Allah ya gafarta mu, ya gafarta ma iyayen mu.
Amin.
Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai babanmu da bai da lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ɗauke mai wannan wahala. Allah wanga Ubangiji, Allah ka wanga ƙasa ta mu ka zamnar da ita lafiya. Wanda ka son ka kulla muna shiri cikin wanga ƙasa, ya Allah ka kore muna su, ka jaye muna su, ka ɗauke muna wanga bala'o'i daban-daban cikin wanga kasuwa ya cikin wanga ƙasa, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.